محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah ta'ala godiya, mahalicinmu Allah ta'ala, abin bauta na gaskiya. Muna gode masa, muna yabo gare shi. Muna salati da sallama ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da alayensa da masu bin su da kyautatawa zuwa tashin kiyama. Muna ƙara godiya ga Allah ta'ala da ya kawo rayuwarmu wannan yini na Juma'a 19 ga watan Zulhijja, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447, kuma 5 ga watan Jun, watan 6, 2026 miladiya. Muna wannan santa mai albarka, Modibbo Muƙaddam Umaru Islamic Center Kumo, wani cibiyar ilimi da Allah ya ƙaddari mai girma Ɗan Buram Dr. Ali Modibbo ya asasa wannan santa. Allah ya saka masa alkhairi, ya gafarta iyayensa da suka rasu, ya muka saka ya gama sa gama lafiya. Ƴan uwansa marasa lafiya da duk marasa lafiya inda suke, maza da mata musulmi, Allah ka ba su lafiya. Allah ka sa mu cikin Islam, kamar rayukan muna masu imani. Wannan gari namu na Kumo, Allah ka sa wannan gari albarka, da kuma sauran garuruwan musulunci da wannan jiha tamu da ƙasar Najeriya. Wannan santa muna addu'a ta musamman ga jagororinta, daga babban limaminta da na'ibinsa da yan hizba da masu zaurukan nan guda shida da suke mana darussa. Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya ba da ladan wannan ayyuka da ake yi. Allah ya taimaki wannan damuna, Allah ka sa iso lafiya, Allah ka mata albarka, sa mu samu albarka cikin ta mai yawa. Za mu ci gaba da yake mun tsallake sati guda saboda hidiman kwanakin sallar layya ko?
نعم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 25 عن أبي ذر رضي الله عنه أيضا أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تحليلة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهى عن منكر صدقة.
ونهي عن المنكر.
ونهي عن منكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال: أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. رواه مسلم.
To, wannan hadisi daga babban sahabi jalili mai daraja Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa nasu ko unasu, duk da an samu ruwaye ko?
Na'am.
Me ya faɗa nan?
أن ناسا.
Anna nasan min ashabi nabi sallama. Wasu mutane cikin sahabban Annabi sallama sun zo wajen Annabi sallama da wannan bayani. Waɗannan sahabbai su ne faƙiran muhajirai, kamar yadda masu sharhi suka faɗa, wanda sun rayu cikin faƙirci, amma dai ga ƙarfin imani a wajensu, kuma Allah ta'ala ya yabe su da haƙuri cikin talauci da Allah ya saka musu. Yace lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Wannan yabo ne Allah ta'ala ya musu subhanahu wata'ala. To suka ce me ya faru?
قال للنبي صلى الله عليه وسلم.
Eh, suka ce
قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور.
To, suka ce ya Rasulullah, zahaba ahlud dusuri bil ujuri. Ad-dusur shine jam'u dasr.
Na'am.
Ana nufin tarin dukiya, dukiya mai yawa. Haka a malamin lugha suka fassara kalmar dusur, jam'insa shine dusur din, dasr shine tarin dukiya.
Na'am.
Wato masu dukiya sun tafi da lada mai yawa. Nan gibda suke yi, ba suna jin haushi ba ne. Su kuma ya za su iso su? Ladan sun ɗiba da yawa, kuma muna so mu samu ladan mu ma ai.
Na'am.
Ba suna musu hasada ba ne. Ake cewa wannan gibda ake cewa. Kai fatan kai maka samu abin da suka samu. Na'am.
Yusalluna kama nusalli.
Yusalluna kama nusalli. Suna sallah yadda muke yin sallah. Wasu ko?
Wa yasumuna kama nasum.
Yawa, suna azumi yadda muke azumi.
Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim.
Wannan shine bambancin mu da su. Saddaquna bi fuduli amwali.
Na'am.
Suna sadaka da abin da ya ragu cikin fudul, daga fadla ne, abin da ya ragu cikin dukiyoyinsu.
Na'am.
Mu kuma ba mu da dukiya za mu yi sadaka. Mun ji kuma falalan sadaka. Na'am.
Qala.
Sai ya ce musu,
Awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna?
Eh, ka sa tashdidi a sarun ne, ku shadda kai.
Ma tasaddaquna.
Yawwa, mata saddaquna.
Na'am.
Haka hadisin ya ce.
Na'am.
Shin Allah bai sanya muku abin da za ku yi sadaka da shi ba kuma?
Na'am.
Na'am.
Inna bi kulli tasbihatin
Nan amsa shi ne bala. Nan takriri ne, ba inkari yake musu ba.
Na'am.
Yana tabbatar da cewa Allah bai sanya, ya sanya.
Na'am.
Ya sanya muku abin da za ku kuma ku sadaka, samu sadaka wanda ba sai lalle kuɗi ba.
Na'am.
Wasu ayyuka da za ku yi suna.
Inna bi kulli tasbihatin sadaqa.
Kowane tasbihi, subhanallah, sadaka ne, akwai rubuta lada mutum ya sadaka. Na'am.
Wa kulli takbiratin sadaqa.
Wa kullu takbiratin sadaka. Duk kabbara sadaka ce, Allahu akbar sadaka ce.
Wa kulli tahmidatin sadaqa.
Duk kalmar alhamdulillah sadaka ce.
Wa kulli tahlilatin sadaqa.
Duk la ilaha illallah sadaka ne.
Wa amri bil ma'ruf sadaqa.
Wa amru yawa, wa amru bil ma'ruf yasa alif da lam al ma'ruf ne.
Na'am.
Umurni da abu mai kyau sadaka ne.
Na'am. Wa nahyi an munkar.
Yawa, yanzu munkar sai ya sa shi mujarrad, babu alif da lam. Wa nahyi an munkar hana mummuna shi ma sadaka ne.
Sadaqa.
Za mu yi bayani akan wannan insha Allah. To To kafin mu ce waɗannan abubuwa da ake azkar musamman na bayan salloli.
Wa fi na'am.
Subhanallah 33, alhamdulillah 33, babu 33, a cika da wannan kalma ta shahada. Ake son duk wanda ya sallah ta farilla ya tsaya ya karanta wannan. To amma bambancin mu shine su waɗancan fakirin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna haƙuri da yadda Allah ya ajiye su, ba sa taɓa kukan talauci. Su kawai suna son me za su yi su iso wajen lada ne. Talakawan yanzu ba irin na da ba ne gaskiya. Talakawan yanzu kukan talauci, damuwa da talauci, ya shiga cikin ruɗani. Talaucin ya sa su sun ma suke ma layin shari'a. To, samun talauci an san hatsari ne a cikin al'umma. Ba a son talauci. Da musulunci da ya zo ya toshe ƙofar talauci, ko ina ya toshe. In talauci ya shigo, to wani ne ya buɗe ƙofa, talaucin ya shigo. Wani ya rubuta littafin nan Ilajul Faqr ya kawo dukkan hanyoyin toshe ƙofofin talauci da musulunci ya faɗa.
Na'am.
Annabi Adam sana'a 1000 aka koya masa, ya koya zuriyarsa. Yanzu Allah sana'a 1000 mutum ya kasa koyon koda guda biyar ko shida a ciki. Ko ce sana'arsa ta rani ne babu damuna? Ai haka dai akwai na damuna akwai na rani. Sannan akwai na damuna akwai na rani misali ko? Sana'a 1000 ai sun suna da yawa ai ko? To su waɗancan talakawa su ne waɗanda mun sun zo ana neman sadaka an ba su da shi kuka suke yi. Yanzu talakawa suna kuka an ba su da shi. Kamar a ce bai da shi ya kuka? Wala alal ladzina idza ma atakum litahmilahu.
Na'am.
Qulta la ajidu ma lakum alayhi tawallaw in tafitu min ad-dam'i hasana Allah yajidu ma yunfiqun.
Alayhi.
Su haka suke talakawa waɗancan mutane. To ne yanzu kuma masu kuɗin yanzu ba kuɗin da ba ɗaya ba ne. Talakawa yanzu talakawan da ba ɗaya ba ne. Abdullahi dan Mas'ud haka ya faɗa Muwatta. Yace zamanin mu, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin sahabbai. Masu kuɗin mu kasirun man yutsi sannan qalilun man yas'al. Masu bayarwa sun fi masu roƙo yawa. Wannan yabo ake masu bayarwa. Sannan an yabi masu roƙon ma sun kame. Zamanin ku da zai zo kuma kasirun man yas'al qalilun man yudi. Abin ya juya. Kana duk zargi aka musu. An zargi wanda baya sadaka, baya alheri da dukiyarsa. Sannan kuma an zargi wanda ya roƙa. Don an toshe ƙofar roƙo a musulunci. Shi yasa duk wanda ya roƙa ya zama abin zargi. Kaga la yasaluna nas ilhafa. Ba sa roƙon mutane kuma me ba sa roƙo. In ka ɗauka ka ba su an yarda.
Yana ta yadda ka roƙa ka baka, ɗauka ka ba su. Nan Salama ya ce Umar ɗan Khattab, kar ka je wajen masu mulki kace su baka, amma an sun baka karɓa. In sun baka halal ne, amma in ka roƙa to ka samu matsala. Wani shine ya faɗa wa Hakim bin Hizam a yaƙin Hunaini, yake ce masa, ya ce sa'altu Nabi sallallahu alaihi wasallam fa atani, wa fasa'altu wa sa'altu fa atani, wa sa'altu fa uku na tambayansa, roƙonsa yana bani raƙuma 100, ya ƙara min 100, ya sake ƙara min 100 a yaƙin Hunaini da yake mafiya mu'allaf qulubun aka ba dan Fathu Makka ya musulunta. Sai ya ce Hakim, bari in gaya maka, mun sai masa wa'azi, inna hazal mala khulwatun qadiratu man akazaha bi tibi nafsi burika lahu fi, wa man akazaha bi ishrafi nafsi lam yubarak lahu fi, fa kallazi ya'kulu wa la yashba. Yace Hakim, al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Abin da ya faɗa masa kenan. Yace wannan dukiya wani abu ne mai zaki mai wucewa, wani kayan korin abu ne mai yaushi, ya bushe ya lalace dukiya. Wanda aka bashi bai roƙa ba, Allah ya masa albarka. Amma wanda ya zo da ishrafi nafs, yana kwaɗayin a bashi, aka bashi, to lam yubarak lahu fi, Allah ba zai abun albarka. Ko kallazi ya'kulu wa la yashba'u, zai ta ci baya goshi, kaman dabba kenan, za ta kwana tana cikin wata kwana da yunwa kuma. To shine kenan ya ce ka sani yadul uliya khairun min yadis sufla, hannu mai bayarwa fa shi fiye da kan mai karɓa. Ka zama mai bayarwa mai karɓa ba. Daga nan ya ce ba zan sake roƙon kowa wani abu ko amma ni ba zan karɓa ba. To ana bashin ba karɓa, amma dai ba laifi ba ne karɓa dai. To wannan shine matsalar da ake samu. To matsalar da ake samu talakawa na zamanin yanzu, yanzu muna da wani mutum mabaraci ne, gefensa ya shanye, hannu ne ko damu ko kafa ne ban sani ba, amma dai ya shanye. Ana sallame zai fara neman taimako. Azhar huɗu yake rana ɗaya, azhar guda huɗu. Abin da ya faru ne kwanan limamu ya kama shi, mun sallah ƙarfe 1, ya ta ina fi sabilillah, a ce kai baka sallah a can ba ne cin ƙofar jamma ƙarfe 1 saura kwata, ya ce ai ya sallah baka ma shi abi da rabi, kuma zai wuce fada 1:30. Kaga wannan azhar huɗu rana ɗaya. To shi yasa wani lokacin in mutum ya sa roƙo a ransa, to sai zama kawai. Wani ma malami yana cewa, suka ce wato talauci yana shafar aƙida, hatsarin ne alal aƙida, sai wanda Allah ya kare shi. Hatsari ne akan aƙida, yasa ba a son talauci. Allah tsare mu, talauci ba a son sa. Amma ya sai cikin Riyadus Salihin ya ba da babi ta 32, ya faɗi falalan zama cikin talauci da talakawa masu haƙuri cikin talauci. Babi ne babi 32, amma da yanzu babi ne 64, sai faɗi kuma mai wadata, mai kuɗi, mai godiya, algani shakir kenan. Na san an fi son wannan go?
Alhamdulillah.
To nan ma ya bashi babi algani shakir, babi ne 64, saboda mai muhimmancin kowanne. Amma dai wanda Allah ya sa yana da ƙarancin arziki, ya zama dai ba jin haushin mutane, abin da Allah ya bashi ya abin. Shi wancan mai masu wancan bayani suna cewa hatta malamin da yake mai addini in ba sa'a ba sai ya zarme ko sai ya zame. Shi ko ilimi, idan ka sa roƙo cikin ilimi, to sai Allah ya ƙwace ilimi. Shi yasa ce masu karatun Alƙur'ani mutum uku ne. Akwai masu karanta Alƙur'ani li yubahi bihi, yau ya burge mutane, a don Allah ba.
Subhanallah.
Akwai mai karatun Qur'ani li ya'kulu bihi, li yasta'kulu, wato ya ci da shi. Akwai mai karanta shi lillahi. To mai karanta lillahi ne shi ake so. Yawwa, me ya ci da shi zai zo ce to wani ranka daɗe, lafiya lafiya. Kwanan ma na ji wani ke faɗa wani ɗan siyasa, wallahi kafin a baka takarar nan sauka uku muka yi. To ya zo biya kuɗin sauka da Qur'ani ne, sauka uku muka yi, yanzu Allah ya tabbatar da addu'ar mu, yanzu ya zo biya kuɗin addu'arsa. A yi haka ne mana, eh muna nan muna ta addu'a kuma. To in kana addu'a sai ka zo gaya masa. To shi yasa malamin suka ce hatsari ne akan gida. Don malamin yana cewa, wani mai baiti yana cewa, nan kan malamai ya tabo, kam alimin alimin ayar mazahibu wa jahilin jahilin talqahu marzuqan, hadha allazi taraka al-albab ha'iratan wa sayyara al-alima nihrir zindiqa. Kuma gaskiya ya faɗa, ya ce zaga malamai da yawa, dan da ya ce alimin alimin nan baitin ya cika ne, ba wai don mai abin nan. Amma an ce kam a larabci to ana nufin abu mai yawa, kuma mun faɗa yake kam alimi malamai da yawa, sai ka samu ayar mazahibuhu. Mazahibi da malamai ya fasara mai a makaranta, hanyoyin samun kuɗin shiga ɗinsa, ba masabar karatu ba, masaban samun kuɗin shiga sun yi rauni. Ba a samun cin mai daɗi, ba shan mai daɗi, ba wurin kwana mai kyau, Amma ga tarin ilimi. Allah ya ba tarin ilimi. Amma wa jahilin jahili talqahu marzuqan. Ga wani jahili Allah ya tara masa dubban miliyoyi. To wace hadha allazi taraka al-albab hayratu. Malam ya ce ja'ala ake nufi ana. Shi yasa wasu hankula suka ruɗe. Har malamin nan bahar mai ilimin nan ya zama zindiki.
A'udhu billahi.
Eh, hirni mai ilimi ya zama zindiki. Yace bai hikimar Allah ba, yanzu ba Allah mu mun san ka. Ka zo kana ban wahala ga wancan jahilin banza ka tara masa. Ya zama zindiki. Bai ga hikimar Allah da Allah ya ba. To shi talauci hatsari ne akan aqida. Kisa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a Allah ya raba shi da talauci. Kuma haka ne. Amma ka samu kanka cikin talauci, to sai ka zama ganiyun abin nan, faqirun sabirun. Dama akwai ganiyun shakirun, akwai faqirun sabirun. Na san dai an fi son a zama ganiyun shakirun din ko? Na ji malam shi muka fi shi aka fi ɗauka. Na me? Ai, a masalan jami'i ba, kada za su sallan jami'i malam ba. A samu dai na alƙut kai mana. Kut bai yi ba malam? La hawla wala quwwata. To
Sarki malamai ne.
Ka san Annabi sallama ya roƙa wa danginsa abin nan, alamar ala Muhammadin alqut.
Na'am.
Dangina ba al'umma ta ba, danginsa. Ce da su qut kawai. Kasa tara. To kaga yi hakan ita dukiya tana ɗauke hankalin mutane ne yasa. Shi yasa ake, amma in za a kiyaye haƙƙinta babu laifi. A tara ta a neme ta abu ne mai kyau a neme ta, amma mutum ya zama ganiyun shakiru yana ba da haƙƙin dukiya. Domin shi dukiya an kana akwai mai kuɗi a unguwa, musamman na unguwa misali nan ma unguwan Fuloti ko, to in akwai babban mai kuɗi, to duk talakan unguwan nan fa an masa budget a cikin kuɗin alhaji. Ya kamata alhaji ya san da haka. Yawwa, kar mutum ya kwana da yunwa. Kai wani malami ya ce har kayan sanyi ana sanyi, har kayan zafi ana zafi, shi zai saya ba su. Domin budget ɗinsu yana cikin dukiyarsa ne. Domin Allah bai alƙawarin zai arzuta kowa ba, kamar yadda ba zai talauta kowa ba.
Na'am.
Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. Wani ya fi wani. To in ka san ka fi wani, to ka san cewa akwai mabukata. In makwabtanka ne akwai haƙƙi a kai. Allah ya sa mu gane. To waɗannan ya ce to kuna da abubuwan da za ku yi sadaka. Shine tasbihi, tahmidi, tahlili da takbiri da sauransu. An gane ko?
Na'am.
Za ku yi a matsayin sadakan da ba su da dukiyar ba da sadaka. Na'am.
Wa fi bud'i ahadikum
Sai ce to haka ma kusantan iyalanku na aure. Wanda ya sadu da iyalinsa ta aure ko baiwarsa, to ya sadaka.
Qalu ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun?
Yanzu mutum ya je ya sadu da iyalinsa ko baiwa kuma ya samu lada? Na'am.
Qala ara'aytum law wada'aha fil haram akana alayhi wizrun?
Yanzu kuna gani idan da haram ya je ya sa, ba haram ba zunubi zai samu ba? Wannan kiyasi yayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kiyasi yana da asali addini, don kiyasi a wannan wajen. Kiyasin muwafaqa suke ce masa. Yawwa, saboda haka in ya je inda laifi yake to zai samu zunubi. In ya je inda kuma lada yake, halal yake, zai samu lada. To kai wannan shine kiyasin da ya musu. Kaga yana nuna cewa shi idan mutum Allah ya masa wato ƙarancin arziki, ya yi ta Allah godiya, yana da takaitaccen hisabinsa ba zai zama tsanani ba. Zai samu sauƙin hisabi insha Allah. In yi haƙuri da yadda Allah ya ajiye shi, to za a ce masa kulu washrabu hani'an ko bima aslaftum ayyamil khaliya.
fil
Tunda ba ku ɗanɗana abun a gidan duniya ba, to yanzu za ku ɗanɗana shi 100%. An gane ko? Saboda haka ake so mutum ya zama, amma talauci hatsari ne, ba a son sa. A yi ta addu'a Allah ya raba mu da talauci. A yi sana'a kori talauci. Talauci hatsari akan aƙida, hatsari akan tunanin ɗan adam. Inda wani ba hadisi ba ne, amma mai baiti yana cewa idza qalla malul bar'i qalla baha'uhu. Idan kuɗi yayi ƙasa, tunani ma sai ƙasa. Eh, sai tunanin su mai ƙasa. Ya kasa ga ina ne qudamu khairu am wara'uhu. Ina daidai yake, gaba ne ko baya? Bai sani ba. To amma malamai sun faɗi wani magana game da abin da shafi talaucin nan. Abu Hanifa yake cewa, An-Nu'man ya ce la tastashri man laysa lahu daqiqun. Wanda bai da garin tuwo ga lasar ta yi, ya tafi neman garin, karka shawara da shi, yake baka shawara. Shawara me zai baka? Bai san ma me yake ciki ba fa. Babu garin tuwo ba, da zaka shawara da shi. Ai shi ba abokin shawara ba ne wannan. Shine abin da ya samu Imam Muhammad Shaibani. Shaibani yana rubutun ilimi. Ya tara fatawoyi guda 40 a kansa zai rubuta. Kawai sai ga baiwa ta zo ta ce, ya shef, da fitar daƙiƙ, na fitar daƙiƙ, gari ya ƙare. To an ce ba gari, Hadiri ya ɗauro, baka da kokobo, shaguna an rufe.
Irin tashi ɗin nan ma.
Yace qatalakillah, Allah tsine miki albarka. Wallahi ga mata. Yace duk sun zube karatu, duk fatawa ko ɗaya babu. Talauci ai ba abun ki da
Ai, Allah ya rufa mana.
Duk sun rushe. Tsine mata albarka yayi. Allah ya sauke. Ba muna fata wani ya ce shi ma wani Allah ya sauke. Fata dai a rabu da talauci. To Allah ya raba mu da shi.
Amin ya Allah.
Amma dai Annabi sallama ya ce fa ajmilu fi talabi. Domin mutane suna cewa ai shi ma dai ra'ayin mutane ne, musamman na murji'iyya. Wai a bakin da Allah ya tsaga. Wanda Allah ya tsaga baki, ina ce yayi kafa.
Eh, gaskiya.
Yayi hannu. Ka gano ce bakin sai an ji an zaga an nemo masa. Ko? To saboda haka a fita ne. Annabi sallama yana faɗi cewa inna ruhal qudus nafasa fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Ko? Fa ajmilu fi talabi. Kyauta cikin nema. Ku yi bukuri. Ai sammako cikin nema. Wallahi muna da ƙarancin sammako cikin nema. Ga mai shagon kayan trader, mai shagon gari ko mai ko wani abu, ko katin waya ko magani, wasu ƙarfe 8 zai buɗe. Ko wasu ma sai ma fiye da haka. Eh, ina maganar bukuri da Annabi sallama ya ce Allah bari ummati fi bukuriha. In kana zuwa ƙasashen yamma, ƙarfe 5 na asuba suna kada ƙararrawa. Mu ne shop number kaza mun buɗe, shop number kaza mun buɗe. Wani fa ba musu ba eh huɗu to huɗu na asuba masu buɗe. Ka gani? Amma muna sai 8 na safe. Wani sai ma sai 9. Kaga addu'an nan da Annabi sallama mutum bai ci arzikin wannan addu'a ba kenan. A fita a nema. Fa ajmilu fi talabi, haka ya faɗa. Allah hada kowa da rabansa.
Amin ya Allah.
To wannan shine abin da ya gaya musu game da to tasbihi. Yawanci abin da yake ɗauke hankalin mutane a yanzu, wannan ala ta waya din, abin haushi, mutum ya gama sallah ana kiran sai ya bar tasbihin sai fita. Ya fara fa, wallahi wani baya karisawa. Wannan ba masifa ba? Ina wannan bala'i ne wallahi san mutane. Tasbihi muhimmancin sa yana da yawa, yana da yawa ƙwarai da gaske, domin Imam Bukhari da shi rufe Sahih Bukhari. Hadisin ƙarshe a Sahih Bukhari shine kalimatani habibatani ila Rahman khafifatani ko ala lisani ko yawa sa'ila tafil mizani subhanallahi bihamdi subhanallahi alazim. Shine hadisin ƙarshe. Saboda me? Rufe da tasbihi muhimmin abu ne. Saboda tasbihi abu ne mutum ya kamata koyaushe yana yin sa yana samun lada, koyaushe yana yin sa yana samun lada. Abin da ake so kenan. Kuma azkar da aka faɗa a nan ɗin nan, muhimmancin azkar yasa Imam Nawawi cikin Riyadus Salihin babi na 244 da 45, 246, 247 da 8 da 9 duk azkar ne. Riyadus Salihin wannan babin da na faɗa, da babin Riyadus Salihin babi 200 372, 370 shine babin Riyadus Salihin. Imam yana karantawa ran Lahadi a nan masallacin. Babin farko ikhlasi, babin ƙarshe alƙawarin da Allah ya masu imani ya shiga aljanna. A ƙarfin labarin aljanna Imam Nawawi, ai abin nan Ibn Qayyim, eh haka ne, Imam Nawawi haka ne. To kaga nan da ya zo ya ba da wannan babi babu, sai ya zo ya ba da kitabud da'awa, kitabud da'awat duk cikin Riyadus Salihin daga babin 250 daidai da 51 da 50 har zuwa dai wajen babuka ya bayar akan da'awat, addu'o'i. Kaga mutum musulmi na cikin addu'o'i, na cikin azkar kawai shi. Saboda muhimmancin abun, Imam Nawawi bayan ya littafi azkar da ya rubuta a cikin Riyadus Salihin ba da wannan babi. Saboda ka mutum ya rayu cikin waɗannan abubuwa masu lada mai yawa. Mun karanta a can baya, kalmar alhamdulillah yana cikin mizanin lada ranar alƙiyama. Kaga mutum ya faɗa sau nawa ya faɗa. Abu Huraira a rayuwarsa yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar sau 12,000 kullum, banda istighfari, banda tahmidi, banda tahlili, banda nafiloli. Wannan kadai 12,000 kullum Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Da ya zo mutuwa ciwon ajali ce, to Allah ga dogon tafiya guzurin bayawa. Eh, hakan ma kuma da Allah ina muke da wannan abubuwa waɗannan magabata. To Allah ya samu ɗauki halayen suna.
فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر.
Haka ne.
الحديث 23. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلام من الناس كل سلامة، كل سلامة من الناس عليه صدقة.
Kullu sulama.
كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة. وتعين الرجل في دابته وتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم.
To wannan hadisi muttafaqun alaihi kamar yadda ya faɗa. Mun ce kullu sulama, gaɓoɓin jiki na ɗan adam dukansu, shi ne sulama.
Na'am.
Suna da
Na'am. كل سلامى من الناس عليه صدقة.
Ko kuma Hausa na ko? To, gaɓoɓin jiki da Allah ya mana mu bayi, akwai abin da ake yi don a samu sadaka na.
كل يوم تطلع فيه الشمس.
Duk lokacin da rana ta fito gari ya waye,
تعدل بين اثنين.
Ka sa tsakanin mutane guda biyu. In an ce ta'adilu, idan ɗaya ya ƙwari ɗaya, to hukunci za a yi. Amma yanzu ƙwaran juna suka yi, wannan ya ci iyakan kwancin kunya uku, wannan kuma ya ci ma uku ta gefen nan. To sai a, ko? To sai a sulhu. Kai da wani uku, kai ma da wani uku da ka ɗauka. Shi kenan kawai. Amma ɗaya ƙwari ɗaya hukunci za a yi, ba sulhu za a yi ba. Ba a sulhu a ƙwari mutum. A kai bar maganar da Allah mun ja layi. A'a, an cuce ka ce an ja layi. Ai ba zai yiwu ba. To ana son dai tsakanin mutane. Shi yasa ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum ko wattaqullaha innal, yawa la'allakum turhamun. Yawa la'alla lit-ta'lil. Duk mai son rahama to ya so dan uwansa musulmi. To nan kenan. To mutane biyu masu rashin jituwa, ka daidaita su, sulhunta, shikenan. Wasu yau za ta mainikum, abu ne mai muhimmanci, Alƙur'ani ya tabbatar da shi. Na'am.
وتعين الرجل في دابته.
Ka taimaki mutum wajen dabbarsa. Wataƙila ko Yawwa, kaya ne zai a ɗora a kai.
وتحمله عليها.
Nan kaga za ka kiyasi da mashin, tunda ba dabbobin yanzu kam ba an fi amfani da abubuwan hawa na zamani yanzu ko? Yawwa, ya zo zai ɗora kaya kan mashin ɗinsa ko wani abu, ko mota, ka ɗan taimaka masa. Ya ɗora a kai, ka riƙe masa, ya samu ya tashi, ya tafi, kuma Allah ya tsare hanya. To wannan yana da muhimmanci. Anan ya magana dabba anan. Yake babu ala irin zamanin yanzu. To a zamanin yanzu kuma, abubuwan hawa na zamanin yanzu, ka taimaki mutum akan wannan. Zamanin Aliyu dan Abu Talib, Allah ya ƙara masa yarda, yana Amirul Mu'minin, shugaban musulmin duniya, yakan zo kasuwa, akan fito. Ga jami'an tsaro kan tare da su. Da ya sa mutum ana ɗaura sai riƙe bakin buhu. Auna, auna, ya ɗaure bakin buhu, da ɗora wani za a ɗora. Ya kana shugaban ƙasa, ba za ka sa ma'aikatan su ne? Ce, a tilka darul akhiratu naj'aluha lil la yuridu uluwan fil ardi wala fasada. Na yake tunani, duk mai ji da kai ba shi ba aljanna. To kaga saboda haka yana ganin kamar hakan, in yi hakan kamar ya ji da kai ne. Saboda haka ka daina tsakanin mutane, ka ɗora masa kaya akan dabbarsa, to kai abin da yake sadaka na.
والكلمة الطيبة.
Kalma mai daɗi ga mutum, kalma mai daɗi. Ko dai tasbihi, wanda nassin kalmar lada ne, kuma kalmar farin ciki ga wani, ina ji mun karanta wannan kwanakin ba, ka sa masa farin cikin kalmomi, yawa, ko ka masa maraba, ko ka masa dai fatan alheri, duka wannan abu ne na sadaka.
وبكل خطوة تمشيها.
To duk taku zuwa masallaci, to sadaka ne. Har malamai suke cewa yanzu kamar Sheikh Usaimin da ya fasara ayin hadisi ya ce to yanzu mutum zai zagaye? Yace a ba zai zagaye ba, tun daga gidansa inda yake, me kuma zai amfani zagaye? Ko saboda ya tabu kuɗin su yi yawa. Yace a babu, ban karanta wannan ba, Sheikh Usaimin. Kai dai illa iyaka kawai lokacin Banul Harisa suna cikin Madina. Ya Rasulullahi, za mu kaura mu dawo kusa da masallacinka. Yace a, sai Allah ya saukar da aya. Wa naktubu ma qaddamu wa asarahu. Muna gabatar da abin da yake, muna rubuta abin da yake, abin da suka gabatar da kuma asar ɗinsu. In mutum zai je masallaci ya ɗora kafar dama ko ya ɗaga ta daraja, ya taka kafar hagu a yafe zunubi har ya je masallaci. Ina ji mun karanta addu'ar masallaci ma anan ko? Addu'a ne mai kisal kusan guda 25 fa. Allahumma ij'al fi qalbi nura, wa fi lisani nura, wa fi sam'i nura, wa fi basari nura, wa min yamini nura, wa min fawqi nura, wa min tahti nura.
Wa min amami nura, min wara'i nura, wa an yamini nura, an shimali nura, wa azmi nura, wa fi azmi nura, wa fi shi'ari kai ya so da wasu 25 kisal din. Amin addu'ar zuwa masallaci. Kafin mutum ya zama karanta wannan addu'a. Domin saboda ita sallan kanta nurun ne. Sai mutum yake neman Allah ya bashi nurun din cikin abubuwansa. Yawa ko nuran ala nurin mai ne ƙarshen addu'ar ba? Yawa addu'a yana cikin Sunan Muslim addu'ar. Yana da kyau abin da zuwa masallaci taku lada ne na.
وتميط الأذى عن الطريق.
Yawa da ɗauki ƙazanta.
تميط الأذى عن
Ɗauki ƙazanta akan hanya. Wani wurin ma yana cikin imani. Ina ji makaranta hadisin kwanakin baya. Da ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba. A'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imadatu adha. Ko an tsari wal haya'u min al-iman. Yawa saboda haka ɗauki ƙazanta akan hanya ko wani abin da mutane za su cutu da shi. La'alla ko wani ya zubar da wani ƙazanta ka zo ka binne, to ka kyauta. Ko da baka ɗauke ba ka binne yadda mutane ba su gani su. Wani yana da kyama wanda ya ga abin ƙazanta sai ya hararwa, to ka binne abin ma bai gani ba. Yawa wani ko labari ka bashi na wani abu sai abin Allah ji malamin mu kaka za mu ce Sha Bakar Gumi, Allah gafarta masa. Ya je wata ƙasa ana taɗin abincin ƙasar suna masu ƙasar su. Suka ce ai malam mu nan abin da ya fi tsada a ne dodon gori. Dodon gori kuma ke dodon gori. Ai ya karɓa kallashi muka ma farfesun sa. Ya shi ni ci ko sai hararwa. Ya ta hararwa. Sun saka su yi masa alfarma sun kai abin da ko kashi babu. Shi kuma abin kyama ne a wajensa. Da ba su ba da labari ba shikenan. Yawwa. To kai wani lokacin ɗan adam yana kyaman abubuwa irin wannan. To ɗauki ƙazanta ko cutarwa kan hanya yana da muhimmanci ƙwarai, ko sadaka ne. Na'am. Ya gani? Na? To hadisin Buhari, to bari mu koma farkon hadisi da ya ce duk sulama na ɗan adam sadaka ne. To nawa ne yau sulama ɗin? Sai mu koma Muslim hadisi kitabun zakat. Hadisin na Aisha. Ina jin hadisi na 1007. Sai Muslim. Annabi sallama yake faɗa hadisin Aisha take ruwaito gare shi cewa innahu khuliqa insan min bani adam ala sittina wa salasimi'ati mafsilin. Hadisin ya ce mafsilin da sadun yana da kasara. Duk ɗan adam na bani adam an halice shi ne da ala sittina wa salasimi'atin mafsalin. Gabobin jikinsa 360 ne. Haka Muslim ya rawaito wannan hadisi, 360 gabobin jikin ɗan adam. Yawa mutum in ya lissafa ko zai ga ya sani, to amma dai haka dai hadisi ne. To sai ta ƙirga abin da mutum zai yi. To amma dai abin da ya zo hadisin da ya zo kuma koma baya 720 cikin shi ma cikin Muslim yana cewa wa yujizu zalika raka'atani yarka'uhuma min ad-duha. Abin da zai sa mutum gabobin ne ya ba da zakkansu raka'a biyu na sallan duha. In yayi su ya ba da zakkan waɗannan gaɓoɓi 360. Haka hadisi ya zo ce 720 daidai zuwa abin da ya wuce haka. Shi yasa Imam Nawawi cikin Riyadus Salihin ya ba da babi cikin Riyadus Salihin, babi na 206. 206 falalan sallan duha. 206. Sallan duha akwai hadisin Zaid bin Arqam. Ne sallama yake cewa ita ce salatul awwabina. Salatul awwabina, mai Allah ya cikin awwabina, in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. An gane ko? In sun kasance na kware ne, to shi Allah game da awwabina to shi ne yafewa ne. Wai awwabina ba sallan duha. Shi sa Ibn al-Jawzi da zai fassara ma'anan kalmar awwabin cikin Zadul Masir ya ka fassara guda 10. Kusan na taran yayi ce masu sallan duha. Ya ɗauko hadisin Zaid bin Arqam masu sallan duha. To a nan na san mun kasu kashi uku. Wannan kiyasi na tunani na ne. Akwai wanda yana sallan duha, akwai wanda ya daɗe bai ba, akwai wanda baya yi. Ko ba haka ba ne? To da kai yake malamai. To don Allah wanda yake kam dama Allah tabbatar da shi akan abin da yake. Wanda yake jifa jifa da wanda baya yi, don Allah ya ji wannan hadisi me kamata yi? Ko? Sai yake nan ko inda baya yi. Kuma dama da jifa jifa ne sai ran da ya samu dama. Dama salatu duha daga fitan rana je in ta kai gwargwadon abin haka kafin zawali ne. Kubailar zawal ana raka'a biyu, ana huɗu, ana takwas. Annabi sallama duka yayi. Yayi takwas a Fathu Makka gidan Ummu Hani. Yawa takwas yayi. Amma yawanci malamai suna cewa ai biyu. Ko da cikin Riyadus Salihin ma biyu ya faɗa.
Abin da ke tabbatar da biyu shine hadisin da Annabi sallama ya yi wa sahabbai guda uku wasiya, Abu Huraira, Abu Zarri da kuma Abu Darda'i. Ya ce Abu Huraira ya faɗa Abu Zarri da kuma Abu Darda'i cewa, inji Abu Huraira ya faɗi cikin hadisi Muslim, Ausani Khalili bi salasi, masoyina manzo Allah ya min wasiya da abu uku, bi siya masalasati ayyamin min kulli shahrin, duk kowane wata in yi azumi guda uku na nafila, wa rak'atay duha, wa an utira qabla an arquda, rawahu Muslim. Wa an utira qabla an arquda, kafin yi bacci yi witiri, yake ya san yana tashin yana masa wahala. To kaga ce ya min wasiya, to mu fa wannan sai hadda mu, an gane ko? Malamin fiqh ban ga isnadin maganar ba, sun ce mai sallar duha duk wani aljani mai sharri ba zai cuce shi ba. Ba yanzu akwai aljani masu sharri ba? Awwa, to ba shi ba, Allah rabe shi da su. Kuma shine salatul awabina, in takunu salihina wa inna kana lil awabina ghafura. To mutum ya sai ki samu wannan garabasa sai sallan duha, ina fata an gane. Kuma shine zakkan wannan gabobin da aka faɗa, ya ce wa yujzu zalika, wannan hadisin Abu Zarri ne. Abin da yake wada ba mutum wannan biyan wannan gabobin shine raka'atani, kaga nan raka'a biyu kenan faɗa, yarka'uhuma min ad-duha, min ad-duha. Haka Muslim ya rawaito wannan hadisin, musamman 720 da zuwa dai gaba za ku samu ruwa, yana da kyau jin an ji a duba. Da kuma Riyadus Salihin babi na 206 za a samu babin sallan duha. Don Allah an je a duba gida, don babin ba sa canjawa. Yawa, rakamin hadisin zai canja, amma babi ba zai canza ba. Kamar na faɗi babin fakirai ga falalarsu, mawadata masu taimako da dukiyarsu, su ma garin shakin su magana su babin. Sannan ga kuma wannan sallar duha muhimmancinta. Da duk wanda Allah ba shi iko, a gida ake yi, gida mutum zai yi. Amma duk da ya masallaci ba wai laifi ba, saboda akwai haƙƙin masallaci inda zai shigo, wannan kuma layin su daban. Yana da muhimmanci wannan abubuwa da muke ji na falala, to a daure ana yin su da hadisi ingantattu, ruwaye masu kyau wanda suka zo da wannan bayani. Annabi sallama yayi umarni ayi, yayi wasiya ayi. Kaga abu ne wanda ke abin darasa ne masu muhimmanci. Kuma gashi ya ce abin da yake sa mutum ya samu 360 ɗin nan na hadisi na Aisha na kitabun zakat kenan, shine sallan duha raka'a biyu. Wani ba ita rawaito wannan ba, Abu Zarr ne rawaito. Ƙarin bayani kan abin da ta rawaito ita kuma kitabun zakat, wanda kuma kitabun sahihi hadisi 720 shine ya faɗi wannan. Wa yuzu zalika raka'atani yarka'uhuma min ad-duha. An gane ko? Yawa, wanda rashin lafiya ya sa bai yi ba, za a rubuta kaman yayi inda ma yana yi. Wanda tafiya ya sa bai yi ba, za a rubuta kaman yayi. Amma fa wanda dama ya dawo mai yi. Amma mai yin jifa jifa ba da shi yake magana. Yawa, yau in yayi dan daga kafa kuma sai jibi kuma sai gata kuma sai wani sati, a wannan ake magana. Na ba sai an samu dama. Ai kullum ai aikin addini ai ya shine gaba gaba ai. Ai kaga shi ake yaban mutanen farko, suna gabatar da aikin Allah akan aikin su. Mu kuma kai muna na Allah ba sa abu ba ma na fata ba ma ciki. To sai mutum babu nasa. To zan ka zai na Allah. Mun ta za mu samu babban mutum a nan. A wani wuri dai ba sai na faɗi wurin ba. Mun ce to gaskiya mun sha gayyata ka ba ma ganin ka. Saboda haka muna so mu ganka a wurin abubuwan mu. To ai naku ne yana haɗuwa da gwamnati. In ya gaskiya ba zai bar na gwamnatin zo naku. Na bukan nawa ne namu. Allah Allah. To Allah sa a gane, Allah ya yafe. To wannan yana da muhimmanci. Sallan duha ko kana office kai yawa sai Allah ana yi. Allah saka da ka karatu ya tasiri wallahi. Haka ake so. A daure ayi. A daure ayi. Yanzu ka samu mai arziki yayi talaka bai yi ba, to kaga talaka biyu babu. Kai baka sadaka ba, baka da kuɗi. To, na? Ba a ina kuma? To yawa shikenan. Ai akwai hadisin ban karanta ba wanda yake cewa to su ya Rasulullahi abin da kace mun tasbih na su ma suna yi. Yace to wannan fadlullahi ne ya ce man yasha. Yawa, fadlullahi Allah baki ba wanda yake so ya ba su. To sai ku yi gibda ba hasada ba. Yawa, kuma ku fatan Allah da Allah ya ba ku sai ku yi. Amma bai ba ku to ga na ku kofin wannan ne. Shi yasa aka ce wanda ya tsaya a masallaci bayan sallan asubahi, hadisin Tirmidhi ne, sai hadisi ne. Bayan sallan asubahi ya jira a masallaci yana azkar dinsa har rana ta fito, yana fila raka'a biyu, ya koma gida. Za a bai ladan wanda ya aikin hajji da umra tamma ko? Tamma mutum nan suke yi. Wasu yin wannan, ai na taɓa wani darasi wani tafsir na ce to In sun ba zan ga in kun san ba za ku zan faɗa ba. A don Allah a faɗa, a faɗa mana. In yi fa za ku yi ce za mu yi. Da na yi son gwada su. Kuma gaskiya wasu sun gwada su. Kuma alhamdulillah. Wani cikin ɗalibai abin nan karin baya can na ji gari wani babban mutum mai kuɗi a Gombe. Muna alaƙa da shi wajen dangantaka. To sai aka ce ga wani yaro yana zuwa masallaci, ya gama makaranta amma ba sana'a, ba abin yi. Sai zauna ya ta askar ɗinsa a masallaci har shi ma alhajin har sai rana ta fito ke fita. Yace kai kan yaro me kake baka? Yace ba sana'a alhaji, ba abin yi. Na gama makaranta babu aikin yi. To ya ɗan raka shi da ya ga sati guda bai canja ba. To zo, wani sana'a kake so ka yi? Yace alhaji duk wanda na samu zan yi. Yace kira mai shugaban tudu na hatsi. Wannan yaro kuwa masa sana'a zan ba da kuɗi miliyan 1 amma na sani. Ya ba da kuɗi miliyan 1 wa yaro. Akwai masa sana'an buhu. Bayan kwana 12 alhaji ya rasu. Mun je gaisa ce gaba mula. Kaga yaro ya samu abin nan ai. Shi ko bai je maka bari ya samu dai gara basan abin nan ai ko? To ana so mutum ya riƙe addini. Ka riƙe da kyau, kar ka biyu babu. Karatun Alƙur'anin nan. Yadda Malam Haruna ya ba mu labari ko karan jiya ne wani mai hali. Amma kullum sai ya karanta juzu'i ɗaya ne ko karanta biyu ne ko ɗaya kullum. Kullum. Idan Allah mu talakawa wani ko sura biyu ba ya karanta ko uku. Kai ba kuɗi kuma karatu abin ya maka yawa babu kai. Abin ya yi yawa. Gashi da tarin dukiya. Malam yake ban labari muna tarihi shi. Amma kuma ga karatun Qur'ani kullum. Sai ya tsaye da lokaci da karanta Qur'ani. Ya kashe duk wayoyinsa. Sai ya gama in juzu'in da zai karanta yana samu ta harkokinsa. Kaga wannan yaron ya samu riba mai yawa a rayuwarsa. To yana da kyau muhimmanci mu gane waɗannan abubuwa da muke karantawa muhimmancin su ya kai gaya wajen ayyukan alheri. To wannan kenan. To kaga nan abin da ke nuna mana sadakoki da wannan kalma ɗayi ba yana da muhimmanci. Sallama yana da muhimmanci. Duk da mun sani mafi yawa muna da ƙarancin nafilolin ma. Don daga cikin ashiraɗin sa'a, in ji malaman da suke rubuta ashiraɗin sa'a ko nihayatul alam. A cikin ƙananan alamomin nan guda 100, kusan a cikin 100 kai, 90 da wani abu sun faru. A cikin alamun tashin kiyama shine akwai mutum ya wuce masallaci bai ratsa ya nafila ba. Ko ba yi? Wani ma zai zo masallaci na neman wani, dole wani ya zo nan, ya bai zo ba sai ya wuce. Ba fa kuma wucewa zai ba, masallacin ya ratse. Ya gani? Duk alamun tashin kiyama ne. In kai masallaci ɗaya ba saura sai kai musu ba. Haƙƙin masallaci in ka zo wucewa, ka ratsa kai nafila raka'a biyu, sannan ka wuce. Kaga wannan mafi yawa mutane sun sake wannan layi. Sun sake wannan layi. To, kaga abubuwa da yawa mafi yawa na ayyukan lada ga sunan da yawa, amma an bar mutane a baya. Har musu da hirarraki mara ma'ana, tattaunawa mara ma'ana, ga azkar iri-iri, ga tasbihohi, ga abubuwa da dama dai na lada mai yawa, amma an samu karanci wajen mutane. Don Allah mu dage da wannan abubuwa duka. A daure ana yin su, addu'o'i na fita, addu'o'in kan hanya, addu'o'in zaman gida, azkar iri-iri gashi, ga nafiloli. Ruba da Abu Hurairah abin da ya faɗa. 12,000 ke wani abin da na karanta. Amma yana ce guzurinsa ya karanci, ga dogon tafiya a gabansa. To kaga akwai ayyuka. To Allah sai a dage sosai. Amma duk sun ce mutum da baya nafila, musamman nafilan dare, to ana cewa ko dai wani laifi yayi, wani sabo yayi, sai aka samar kasala, sai kasa tashi. An mar sakamako da abin da yayi ne. Amma da zai samu nishaɗi ya daure yayi, yana kaucewa da duk abin da yake laifi ne, insha Allah ya samu zai nishaɗin yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa Bilal, kira sallah mu dan huta cikin sallah. Domin sallar nan ce muke jin daɗin mu yi ta koyaushe, ba ma gajiya da yin ta. Saboda me? Haka Annabi sallama yana salloli rakawoyin ba su da yawa, amma tsayuwa da yake yi har sai kafa ta kumbura. Saboda me? Saboda daɗin tsayuwa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na yi kusa in yi abun kunya, Allah ya taimake ban yi ba. Nabi manzon Allah sallallahu nafila. Shi bai san ba na bisa manzon Allah sallama. Na bi shi. Ya gama suratul Baqara, na ɗauka aya juz'in farko zai aya 100 zai tsaya, ina ya wuce 100, ya wuce 100, ya sura ta kare. Sai yanzu kan zai ruku, ina ya kama Ali Imrana ya kare ta. Yace an yi ba zan zauna ba kuwa. Ya shiga suratul Nisa'i. Ka gani? To wannan kaga yana nuna jibiri irin na sahabbai. Annabi sallama ya karanta da su wannan. Daure ya cikin harkokin sallolin nan. Kama mafi yawa sallar ga yadda aka mai da su. Mutane suna son inda ake sallar da wuri ko da lokaci bai yi ba. Wasu na da wannan ra'ayi. Amma dai a jira lokaci ne, saurin me ake? Yawwa. In kana dogon karatu ma, akwai wani limami Allah ya masa rasuwa karin baya can. Akwai masallaci da na sani nan arewacin mu nan.
Musu in dai an leƙa ga shi sai ai baya. Wani ya in riƙe in ya guya sallan ka shi ma yake kai ba. Kai ba kana riƙe musu. In ya daɗe ya ce kai sai ya ce muna Makka. To sallan Makka da wani. Eh? O su ne ko? Mu kuma la. To amma dai yanzu akwai wasu mutane a Sudan. Ina ji ma Nura ke ban labarin su, wasu auliya suke ce musu ko ba auliya suke ce musu ba? Auliya ko? A Sudan. A kai ka ban labarin su. Idan ya dago daga ruku'u ba kuma saurin tafiya ba, za ka yi gama sujudan ka dawo ka sami ya tsaye bai sun kuya ba, daɗewan tsayuwan dago daga ruku'u ba. Ka zama fiye an ka zo mutane suna ta haka haka, wani liman suna zama su riga liman ɗin ba zai tsaya cak daɗe. Yau ka tuna.
Wani lokacin da wani ya zo yana jan sallah irin wannan sallah, wani ya gaji sai ya zaro da wani ya ce Allah kaɗan.
Ka ji Allah a cikin saboda kyau ya gane ne. To akwai irin masallatai irin waɗannan wanda za a yi sallah sauƙi sauƙin, amma dai ba da ƙa'ida. Masallacin cikin tasha, kana son limanci a tasha, ka ja dogon karatu, wani fasinja ne fa ya saka kayansa a mota, zakari za fi da kayansa za su yi kira ba. To irin wannan duka ana ko wani kuma gidan mai. To irin wannan duka ana lura da wannan abu, amma dai ba ana so sallar a yi ta shaf shaf haka a guje guje ba, a dai tsauri a ba da natsuwa. Tasbihin nan da kake yi yana kama baka yin ma na yadda magabata suka ce ai guda bakwai, kai kafin ai guda biyar maka, amma kafin kowa daɗewa. Guda nawa kake ne? Guda bakwai ne? Yawwa, haka ake so, haka ake so. Yawwa, eh, domin saboda me yadda yake tasbihin sa haka ake so ai. Amma fiye musu guda uku ai musahabi ne ma kace, to musahabi ne natsuwan ake so kuma ai natsuwan da ake so a samu gwamnati su tsaya inda suke. To mu mutane kan sallan nan akwai abin da ke ban tsoro. Mai targibi tarbi Ibn al-Munzir ya ce ranar alƙiyama za a zo da wani mutum ya shekaru 60 yana sallah, ma tuqbala minhu salatun, ko dai ba karɓa ba. Wani kuma ya farin gashi yana sallah, kafin ya fara sallah bai fara farin gashi ba, sai ya farin gashi har ya mutu, sallah ko ɗaya Allah bai karɓa ba. A ce ya rasu da ya faru? Yace la'allahu la yutimmu ruku'a wa la yutimmu sujudaha, aw yutimmu sujudaha wa la yutimmu ruku'aha. To mafi yawa mutum ya duba salon da ake nan ana wargi gaskiya. Samun nutsuwa cikin sallah ya kamata. Allah ya samu gane, Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah. Na'am. Oho, eh, wato gaskiya ne, Allah saka da alheri. Yace nan amrun sai ya ce bil ma'ruf da alif da lam. Nan kuma ya ce nahi kuma an munkari. Masu sharhi suka ce ma'rufin yafi yawa. A yawaita ma'rufi ne. Munkari yana da ɗan karanci, yana da ɗan karanci. Domin shi munkari yana da matakai. Idan zaka hana mutum munkari, to in ka hana shi zai yi munkarin da ya fi shi, in zai to bar masa wannan munkari. In zai wanda ya fi shi, ba gane ba. Wanda ya faru ga Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam. Ya ɗauko ayarin ɗalibai za a je da'awa. Sai ga can suna shan giya. Sun kiwo giya, suna ta shan giya. Kuce ya Sheikh, ku je mu ɗauki mu watsa su, ce ba su riƙe giya ta riƙe mana su. In kun watsa su za su yi fashi da makami. Su kidnapping wataƙila. Ah, da fashi da makami da shan giya wanda ya fi, wanda laifi ya fi girma? Eh? Fashi ya fi muni. Wasu in sun sha giya su yi ta bacci. Ah, giya munkar ne. Amma in kana so na munkarin za su tare hanyar su ɓace dukiyar mutane. Ba gara ka bar su ba? Ko? To yasa an zaka hana munkari, shin ba zai yi wanda ya fi shi ba? In zai wanda ya fi shi, bar masa wannan ɗin. In kuma zai yi daidai da shi fa, Shehu Usaimin ya ba da amsa nan, ya ce to kana zaɓin wajen hana shi ko barin sa yayi. Zai irin wannan munkari da same laifi. Na abin ya taɓa samu na sau ɗaya. Na samu wani a shago yana ga burodi yana ci ga kwalban minerals. Yana fusgan burodi yana ce malam ba ci da hagu, ya ce oh, sai ya canja hannu. To an gudu ba tsira. Ai da cin da sha duk an haramta. To ga wannan biti sawi ne ai, musa tsarafai ne. Musa tsarafai ne kuma kana zaɓi wajen abin da ɗinsa. To Allah ya fi mana. Ina jin yau akwai shiga yana zuwa kuma. Shehu Usman Sani Sataliyawa, Allah ya ƙara masa lafiya. Malamin mu wanda ya mana tarbiyya, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa imani. Zai zo ya darasi tsakanin magariba da isha'i. Allah ya kawo shi lafiya. Wannan santa, Allah ya sa wannan santa albarka.
Malamanta masu darussa da limamanta da 'yan hizba da kowaye da mamu duka, Allah ya haɗa mu cikin lada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.